بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Talata, 7 ga watan Ramadana, hijira 1447, daidai da 24 ga watan Fabrairu, miladiya 2026. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna radiyal. Muna cikin juzu'u sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala an. Shafi na 404, muna cikin Suratu Tauba, za mu tashi aya ta 2. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزبر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. Wannan kiɗabi daga Allah ne tabaraka wa ta'ala ya zuwa ga bayinsa muminai. Allah ta'ala yana gaya musu abin da ya zama wajibi a kansu su gayawa Kafirai da mushrikai cewa ku sanar da su Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi baran-baran da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya barranta daga barinsu da kuma alkawarinsu. Wato ma'ana ku ce da su siru amini na ayyuhal mushrikun. Ma'anan fasihu, ku tafi, ku kai ku komo, ku saki jiki, ku wala, ku je duk inda kuke son zuwa, wato kuna amintattu ya ku jama'ar mushrikai, fil ardi, a cikin ƙasar Allah. Amma ba ku sani duk inda za ku je ku je, amma kar ku wuce arba'ata ashhurin, watanni guda 4. Wannan jawabi Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya muminai cewa tsawon watannin nan guda 4, Shawwalun, yani Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja da Almuharram, ko kuma 20 ga watan Zulhijja, domin Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu ya isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana, wato ya faru ne yawman nahari, ranar sallar layya, shine yawman nahari, 20 min Zulhijja, 20 ga watan Zulhijja da Almuharram da Safar da kuma 10 ga watan Rabi'ul Awwal, shine wato in qabal ahadu fi asharatin min Rabi'ul Awwal, alkawari zai ƙare, kwanakin yarjejeniya na watanni 4 zai cika daidai 10 ga watan Rabi'ul Awwal. Wato kada wani ɗaya daga cikin musulmi ya tasamma wani kafiri ko wani mushriki ta hanyar yaƙi har sai bayan watanni guda 4 sun cika. Ya fara 10 ga watan Zulhijja shekara ta 9 bayan hijira, wato ranar babbar sallah, ranar layya, wanda a cikinsa ne Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala ya zo ya isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda jiya muka karanta, Sayyidina Ali ya fito ya biyo bayan Sayyidina Bakar Siddiq. Annabi alaihi salatu wassalam ya aiki Sayyidina Abubakar cewa ya zamanto shine amirul hajj. Bayan ya kai tsakiyar hanya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yuballigu anni illa rajulun minni. To sai turo Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu an yunadiya bi hazihi kalimat, ya zo ya gaya wa alhazai da sauran kafirai da maguzawa, domin a wannan lokacin tare ake yin aikin hajjin da kowa da kowa. Fandalaka Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar Siddiq suka haɗu a hanya, suka tafi tare, fahajja, suka yi aikin hajji a tare. Faƙama Aliyun, bayan an kammala aikin hajji sai Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu ya tashi ya miƙe ayyamat tashriki, wato a ranar kwanaki 3 bayan aikin hajji, bayan sallah kenan, wato 11 ga wata da 12 ga wata da 13 ga wata, shi ake kira ayyamut tashrik, wato ayyamun ma'lumat ko ayyamun ma'dudat. Wazkurullah fi ayyamin ma'dudat. To waɗannan ranaku su ake kira ayyamut tashrik. Sayyidina Ali ya kirari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya muku zimmatullahi wa rasulihi bari'atun min kulli mushrik. Alkawarin Allah da kuma alkawarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya barranta daga alkawarin duk wani mushriki. Fasihu fil ardi, ku yawata ku sakata kuwala a cikin ƙasar Allah, amma arba'ata ashhurin, Tsawon watanni 4 kawai. Wala yahujjanna ba'da al'ami mushrik. Bayan wannan shekarar Allah tabaraka wa ta'ala bai yadda ba wani ba ma guje mushriki ya ƙara zuwa aikin hajji. Wala yadufanna bil baiti uryan. Sannan ba a yadda ba wani ya zo ɗakin Ka'aba ya kewaye Ka'aba tsirara haihuwar uwarsa. Wala yadkhulul jannata illa mu'minun. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a sanar da ku babu wanda zai shiga aljanna sai mumini. Amma kafiri mushriki babu shi babu aljanna. Wa kana Aliyun yunadi, Sayyidina Ali yana miƙewa ya faɗi waɗannan wato umarni, wannan hukunci na Allah tabaraka wa ta'ala da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa iza ayya, idan ya gaji, fa qama Abubakar, sai sayyidina Abubakar shi ma sai ya miƙe, fanada biha, shi ma sai ya kirari da ita ya sanar da su wato muminai da kuma mushrikai din. Wannan shine ma'anan fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. Menene hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala da ya iyakance waɗannan kwanaki na watanni 4? Dalili, Allah Tabaraka wa ta'ala adali ne, ya ba da dama duk wani kafiri, duk wani mushriki ya je ya zauna ya yi tunani, ya yi duba da idon zuciyarsa idan yana da ita, ya ga yadda ƙarshen al'amarinsa zai koma, ya yi zaɓi tsakanin musulunci ko kuma shirin yaƙi. Shi ne dalilin da ya sa aka ba da wata 4. Idan kana da waɗansu 'yan kayayyakinka da kake so ka kwashe, sai ka kwashe ka tafi da su. Idan kuma kana so ka tafi wata ƙasa, an baka dama ka tafi. Idan kana so ka saida wata gonarka, an baka dama ka saida. In kana da damar ka saida wani fili ko shago, ka saida. Shine aka ba su watanni 4. Idan kuwa suka tabbata akan kafircinsu da maguzancinsu da ƙiyayyar da suke wa musulunci, to shikenan wannan ya gwada cewa sun yi shirin faɗa da Allah. Dan mun faɗa muku a jiya cewa abin da ya faru, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan sura bayan an dawo yaƙin Tabuka. To an yada jita-jita, munafukai sun yada ƙaryayyaki, wanda wannan ƙarya ta yi tasiri a zuciyar musulmi masu rauni, har ta kai waɗansu daga cikin musulmi ma suna tunanin su yi ridda, cewa ma addinin musuluncin ma ba gaskiya ba, annabtar annabin ma ba gaskiya ba ce. Kafirai da suke tsoro suke shayin fada da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan jita-jita da aka yada da ƙaryayyaki da munafukai suka yada ya ba su ƙwarin gwiwa cewa za su iya fada da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa a yaƙin Tabuka bai ji da daɗi ba, don haka su ma za su ƙirƙiri fada da shi su ƙara maimaita gawa. Waɗanda kuma aka yi alkawari da su sai suka fara cewa to ai shikenan ma a warware alkawarin, za su warware alkawari, za su yi kaza, za su yi kaza. Shine Allah ta'ala ya ce a gaya musu kafin ku warware alkawarin ma mu mun warware namu, mun ba ku wata 4 ku san inda dare muku. Tsawon wata 4n nan dama waɗanda aka yi alkawarin da su an kasa su uku ne. Akwai waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawari da su mudulakin izini, mudulakin alkawari, za mu zauna da ku lafiya matuƙar rayuwa, ko ba su musulunta ba wannan zaman lafiyan yana nan, dan la ikraha fid din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai takura kowa ba, bai matsa wa kowa sai ya bi shi ba. Amma dai musulunci yana kula da waɗansu abubuwa. Ko ana zaune da kai lafiya, kar ka zagi addinin, kar ka zagi alkur'ani, kar ka zagi annabi Sallallahu alaihi wasallam. In ka kuskura kai wannan, to shikenan ka warware alkawarin zaman lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce masa, to ka sanar da su cewa alkawari mun warware shi. Malamai sun yi saɓani a cikin wannan watanni guda huɗu, an yi maganganu da dama. Abdullahi dan Abbas da Bahaku da Katada sun ce wato waɗannan watanni guda huɗu aminci ne ga waɗanda aka yi alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya da su. Su nawa ne? Su uku. Masu alkawarin saki ba ƙaidi, mutlaki kenan, waɗannan ba a taɓa su ba. Fa'atimmu iddatahumu ila iddatihim, ila muddatihim, ko ku cika musu alkawarinsu har zuwa adadin kwanakin da kuka ɗaukan musu ko kuma adadin shekarun da kuka ba su. Amma masu alkawari mai dogon zango, waɗanda suke da ra'ayinsu warware alkawarinsu, su ne masu wata 9. Allah tabaraka wa ta'ala ce a dawo da shi wata 4. Masu alkawarin wata 2, masu tunanin za su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su warware alkawari, Allah ce an ƙara muku wata 2 ma ku ƙara shiri. Akwai waɗanda su kuma ba a ba su adadin kwanaki ba. To sai wannan aya sai ta ce su ma an ba su kwana 50, an ba su kwana 50 tun daga ranar sallar layya har zuwa wato tsawon waɗannan watanni da Allah tabaraka ta'ala ya ɗiba musu. A malamai sun yi saɓani a cikin waɗannan watanni guda huɗu a bisa zantuttuka iri daban-daban. Na farko suka ce yawmal hajjil akbari shine yawman nahari, ranar layya, ranar babbar sallah. Ƙarshenta shine wato ƙarewar kwanaki 10 na watan Rabi'ul Akhir. Zance na biyu suka ce a daga watan Shawwal ne zuwa watan Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram. Wai su ne al-ashhurul hurum wanda Allah tabaraka ta'ala yake faɗi a cikin aya ta 30 da wani abu a cikin wannan sura, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sai suka ce arba'atun hurum su ake nufi a nan, waɗansu malaman kenan. Waɗansu kuma sai suka ce a'a, wato waɗannan watanni guda huɗu farko shine ranar 20 ga watan Zulƙada, ƙarshen kwanakin shine ranar 20 ga watan Rabi'ul Awwal, domin wato an yi hajji ne a wannan shekara. Kamar yadda muka faɗi jiya, in aka yi aikin hajji a wannan lokaci sai shi Amirul Hajj sai ya ce to mun yi aikin hajji a cikin watan Zulƙada, shekara mai zuwa za a yi shi a cikin watan Rabi'ul Awwal. Idan aka yi a Rabi'ul Awwal kuma sai shi Amirul Hajj sai ya ce to shekara mai zuwa za mu yi aikin hajji a cikin watan Rabi'ul Sani. To haka suke gudanar da al'amarin har aka zo zuwa shekara ta 9, sai na Abubakar ya shugabanci alhazai. A shekara ta 10 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo aka yi hajjatul wada. Shine a nan Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗi, yake cewa inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda minha arba'atun hurum salasun mutawaliyat zulqada, zulhijja, al-muharram wa shahr mudar allazi bayna Jumada wa Sha'ban. To a nan sai malamai suka ce wannan watanni huɗu al-ashhurul hurum bai dace ma da magana da ake a nan ba, saboda ana magana ne akan watanni guda huɗu wanda aka yi wa mushrikai da kafirai alfarmar Su je su shirya masu 'yan kayayyaki wanda suka aje a tsakanin musulunci, a tsakanin musulmi, su tattara kayansu su san inda dare musu. Sannan batun zuwa aikin hajji kar su ƙara zuwa, batun ɗawafi tsirara kar a ƙara yi. An ba su wata 4 su shirya. To me ya kawo kuma a ɗauke wannan alkawarin a kai shi zuwa waɗancan watannin, wanda watanni ne ma daban-daban, Rajab daban, Zulqa'ada daban, Zulhijja, Almuharram? Suka ce a wannan bai yi ba sam sam, alkawarin ba haka yake ba. To wannan shine ma'anan fasihu fil ardi siru aminina ayyuhal mushrikun, ku tafi ku kai ku komo a cikin ƙasar Allah amintattu ya ku jama'ar mushrikai, arba'ata ashhurin, amma tsawon watanni 4, awwaluha Shawwal, Zulqa'da wa Zulhijja wal Muharram, aw 20 min Zulhijja, li'anna tabliga Aliyin waqa yawman nahari, domin isar da saƙon da Sayyidina Ali yayi shi ne ranar layya, ranar babbar sallah. Yace 20 min Zulhijja wal Muharramu wa Safar wa asharatan min Rabi'il Awwal, in qabal adu fi asharatin min Rabi'il Awwal. To wannan alkawari ya cika kenan, ya ƙare a cikin 10 ga watan Rabi'ul Awwal. Walamu, kuma ku sani cewa ba ku isa ba, annakum ghayr mu'jizillah, wa alamu annakum ghayr mu'jizillah, ku sani ya ku jama'ar kafirai ko ku jama'ar maguzawan mushrikai cewa ku fa ba ku isa ku gajiyar da kudurar Allah ba. Fa'iti azabahu, ba ku isa ku tserewa azabarsa ba. Duk inda kuka shiga a duniya, in yana so ya kama ku ya azabtar da ku, zai kamo ku a duk inda kuke. Wa anna Allah, ku sani cewa Allah mukzil kafirina, mai kunyatar da kafirai ne, ai muzilluhum, mai kaskantar da su, fid duniya, a cikin gidan duniya, bil qatli, ta hanyar kisa, wal ukhra, a lahira kuma, bin nari, ta hanyar azabtarwa da wuta. Wa azanun min Allah.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbari anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu, fa in tubtum fa huwa khairul lakum, wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, wa bashshiril ladzina kafaru bi'azabin alim. Wannan aya a cikinta ne Allah tabaraka wa ta'ala yi umarni da a bayyanar da wato hukunce-hukuncen da ya aiko cikin suratu Bara'a, cikin suratu Tauba, a gaya wa mutanen duniya baki ɗaya cewa ga wata sanarwa daga Allah da manzansa, cewa Allah tabaraka wa ta'ala ba shi ba mushrikai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma babu shi babu mushrikai, sannan babu Allah babu alkawarin mushrikai, babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu alkawarin mushrikai. Kuma sannan Allah ta'ala ya barranta daga tsafe-tsafensu, sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya barranta daga maguzancinsu. Wannan shine ainihin saƙon da ita wannan wato a sura take so ta isar, shine wa azanu, kuma ga wata shela, azan, ga wata shela, wa azanun min Allahi, ilamun, sanarwa ta musamman, shine azan, ga wata sanarwa ta musamman min Allahi, daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rasulihi, da manzansa, a karanta ta ilan nasi, zuwa ga mutane baki ɗaya, yawmal hajjil akbari, ranar hajji mafi girma, wato yawman nahari, ranar sallar layya. Me za a karanta musu?
Abinda za a gaya musu shine annallah, cewa Allah, bari'un minal mushrikina, wato ya barranta daga mushrikai, ya yi baran-baran da su, wa uhudihim, sannan babu shi babu alƙawuransu, wa rasuluhu bara'un, manzansa shi ma kuma ya yi baran-baran da su, babu shi babu su. Fa ba'asan nabiyya aliyan, sai annabi alaihi salatu wassalam ya aiki Sayyidina Ali min sana, wato a wannan shekara, wahiya sanatu 90, ita ce shekara ta 9 bayan hijira. Fa'azzana yawman nahari, Sayyidina Ali ya zo bayan an kammala aikin hajji a ranar sallar layya, ya miƙe ya wato ya karanta wannan hukunci na Allah tabaraka wa ta'ala yawman nari, a ranar sallar layya, biminan, a zaman Mina, bi hazihil ayati, da waɗannan ayoyi wato guda 30, tun daga bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikin, har zuwa faɗin Allah qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Wannan shine saƙon da Annabi alaihi salatu wassalam ya aiko Sayyidina Ali ya zo ya karanta, wato bayan an kammala aikin hajji, wa Allah ya hujja ba'dal ami mushrikun. Daga yau Allah bai yadda ba kada ba ma guje mushriki ya ƙara zuwa aikin hajji, wala ya duba bilbaiti uryan, sannan ba a yadda ba wani matsiraici wanda ya tube kayansa ya zo ya kewaye ɗakin Ka'aba. Wato abubuwan guda huɗu ne: Allah ya duba bilbaiti uryan, wa man kana bainahu wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam ahadun fa huwa ila muddatihi, wa man lam yakul lahu ahadun fa ajaluhu arba'atu ashhur, wa la yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina, wa la yajtami'u al mushrikuna wal muslimuna ba'da amihim haza. Shine saƙon, kuma saƙon sai aka karanta shi a lokacin da ya dace, kowa yana nan, ga musulman da tufafinsu suna labbaik Allahumma labbaik, su kuma mushrikan ga sunan suna dawafi tsirara suna kiran sunan gumaka. A lokacin haka ake yi. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar wa ma'aiki alaihi salatu wassalam, aka sanar da shi ya sanar da wannan. To sai annabi ya ba Sayyidina Ali ya zo ya sanar da saƙo yawmal hajjil akbari. Malamai kamar yadda muka faɗi sun yi saɓani wai wace rana ce yawmal hajjil akbari. Waɗansu suka ce ranar Arfa, ranar Arfa ita ce yawmal hajjil akbari. Me yasa suka ce ranar Arfa? Wato sun faɗi wannan domin kasancewan Arfa wato shine rukuni mafi girma na aikin hajji, ba rukunin da ya kai shi girma.
Na aikin hajji, har Annabi alaihi salatu wasallam ya ce alhajju Arafa, alhajju Arafa, aikin hajji baki ɗayansa Arfa ne. To sai aka sifanta hajji bil akbar. Dalilin da yasa aka sifanta aikin hajji, malaman da suka faɗi wannan a matsayin hujja cewa aikin hajji ne wato ranar Arfa, saboda Annabi ya ce umra wato hajjul asgar, ƙaramar hajji, Arfa kuma hajjul akbar. To waɗansu kuma suka ce a'a, ba wannan ba ne, yawman nahari shine wato yawmul hajjul akbar. Ranar Arfa ranar 9 ga wata, yawman nahari ranar 10 ga watan Zulhijja. Suka ce malaman da suka ce wai ranar Arfa ranar ne yawmul hajjul akbar, suka ce menene hujjarku? Suka ce saboda Annabi ya ce alhajju Arfa. Suka ce to ai aiki ɗaya ne babba a ranar, tsayuwan Arfa. Yawman nahari kuma ayyuka huɗu ne kwarara, don haka bai yiwuwa aiki ɗaya ya rinjayi ayyuka ɗai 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 har ayyuka guda huɗu masu girma. Aiki na farko, ranar ne ake yin jifa na Jamratul Aqaba, sannan ranar ne ake yanka dabba, sannan ranar ne ake yin aski, sannan ranar ne ake zuwa kwanan Muzdalifa. Saboda haka suka ce wannan ya isa hujja, ranar ne ake tahowa a zo da daddare, wato a ba ranar ne ake yin aski, ranar ne ake yanka dabba, ranar ne ake yin dawaful ifada. Dawaful ifada shi nake so in ce ayyuka huɗu ne. Ranar Arfa tsayuwan Arfa ne kawai, amma yawman nahari ranar ne ake zuwa a yi jifa na Jamratul Aqaba, ranar ne ake yanka dabba, ranar ne ake yin aski, ranar ne ake yin dawaful ifada. To kaga waɗannan ayyuka guda huɗu dole za su rinjayi aiki guda ɗaya. Sannan malaman suka ce idan kuma an ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin ko wa azanun min Allah wa rasuli ila nasi yawmal hajjil akbari, ay yawma ya ce, wato abin da ake so a nan shine a fahimci muhimmin abin da ake so a yi magana shine yini, yinin ranan. Sai suka ce to idan aka ce yawmal hajjil akbari shine ranan Arfa, to ai malamai sun tabbatar cewa wanda bai samu tsayuwan Arfa da rana ba zai iya zuwa filin Arfa da daddare bayan sallan Magrib, ya je ya kai rabin dare, daga wurin ya taho ya zo Muzdalifa ya kwana, aikin hajjinsa ya yi. Sai suka ce to yanzu idan aka ce yawmal hajjil akbari ranar Arfa ne, to wato kenan malaman da suka yadda da wannan suna nufi duk mutumin da ya je Arfa bayan Magrib ya kai rabin dare ya dawo Muzdalifa, aikin hajjinsa bai ba kenan. To a nan kaga ya zama dole a dawo a yadda yawman nahari shine yawmal hajjil akbari, shine ranar aikin hajji mafi girma. Haka yake. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce yawmul hajjil akbari yawmun nahari, lallai haka ne, ranar hajji mafi girma shine ranar sallar layya, yawma tamamul hajji, ranar da aikin hajji yake cika cip cip. Sai ya ce bari mu ƙara muku wani karatu wanda malamai ba su za su kawo shi ba. Ya ce kaga yawmul hajjil akbari, kai arifi in ka ji an ce yawmul hajjil akbari, yawmul wisali, ranar da ka sadu da Allah shine yawmul, ran da kai wusuli, to yawmul hajjil akbarin kake. Duk ran da Allah ta'ala ya maka fatahi, ka sadu da halara, kai wusuli, to wannan shine yawmul hajjil akbari, yawmul hajjil akbari, yawma wusulil abdi ila hadrati maulahu, ranar saduwan bawa zuwa halaran makaginsa tabaraka wa ta'ala.
To haka nan kuma ran da bawa ya fara ganin manzan Allah, shi ma yawmul hajjil akbar ne. An gane ai? To ba laifi. Fa in tubtum, kaga a baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wa azanun min Allah wa rasuli ila nasi yawmal hajjil akbar anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Ko ba Allah ba mushrikai, ba manzan Allah ba mushrikai, ba alkawarin Allah ba alkawarin mushrikai, ba alkawarin manzan Allah babu alkawarin mushrikai. Sai ya ce fa in tubtum, a gani ko? Fa in tubtum, ya ku jama'ar kafirai, idan har kun tuba kun dawo daga barin kafirci da maguzanci, fa huwa khairul lakum, to wannan shine zai zamanto mafi alkhairi a gare ku. Wa in tawallaitum, amma idan kuka kawar da kai daga barin tuba, kuka tabbata akan kafirci, fa'alamu, to ku sani, annakum, cewa ku ɗin nan, gairu mu'jizillah, ba ku isa ku guje wa Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wa bashirin lazina kafaru bi azabin alim. Ya Rasulallah, ka yi wa waɗanda suka kawar da kai daga barin saƙon da ka zo da shi bishara, ka ce musu albishirinku. Idan suka ce goro, ka ce akwai azaba mai raɗaɗi a lahira tana nan tana jiranku, mu'ulimin, mai zafi, mai raɗaɗi. Wa huwal qatlu, shine kisa, wal asru, da ɗauri, fid duniya, a gidan duniya, wan nari, da shiga wuta, fil akhirati, a ranar lahira. Illal ladzina ahadtu.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Illal ladzina ahadtum minal mushrikin ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da cewa a warware alkawarin da ke tsakanin mushrikai da Allah da manzo, saboda take-takensu ya gwada cewa suna so su saba alkawari, suna so su kwance alkawarin da aka yi da su, sai Allah ya ce ba ku isa ba, kafin ku kwance bari mu kwance namu. To a wannan halin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan umarni, sai kuma sai yi togaciya, sai ya ce amma fa illal ladzina ahadtum. Su wane ne allazina ahadtum? Su ne Banu Damra da Banu Kinana. Waɗannan kar a haɗa su da waɗancan. A cikin wannan aya akwai wata bishara, akwai wata ishara wadda take nuni cewa cika alkawari yana daga cikin fara'idul Islam. Matuƙar kai alkawari, ko da kafiri ne ko da ba ma guje ne, to ka cika. Amma in ka ga take-taken zai warware alkawari, kar ka ce kai mumini ne bari ka cika naka, kai ma warware. Kar ka bari ya cuce ka, ka zama wayayyen mutum. Kar imani ya sa a ringa cutar ka. Duk mutumin da kai alkawari da shi, ko ba musulmi ba ne, ko da mai bautar dodo ne, sai ya zamanto yana kan alkawari, to ka cika mai. Har Allah ya maka bishara ma, ko ba ma guje ka cika wa alkawari, to kai mai tsoron Allah ne. Ka ji fa, ba wai alkawarin mumini dan uwanka ba, alkawarin kafirai, alkawarin mushrikai, alkawarin munafikai, in ka cika to kai mai tsoron Allah ne. Don haka wannan aya tana mana nuni mu zamanto mutane masu cika alkawari. Shine illal ladzina ahadtum, wato Allah yana gaya ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa babu alkawari ga wani ɗaya daga cikin kafirai.
Da mushrikai. Illal ladzina ahadtum, sai dai waɗanda kuka ƙulla alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya da su, minal mushrikina, daga cikin mushrikan maguzawan Makka, su ne Banu Damra da Banu Kinana. Summa lam yankusukum shay'an, su ma da sharaɗi, da sharaɗin ba su tauye muku wani abu ba, min shuruɗil ahdi, na daga sharuɗan nan na alkawari, wato ma'ana ba su kashe muku wani ba. Ka sa akwai wanda za a yi alkawarin zaman lafiya da su, amma da sun ga wani musulmi ya shiga wani lungu sai su kama shi su murɗe mai wuya. To matuƙar ba su yi muku wannan ba, sannan ko ba su cutar da ku ba, walam yuzahiru alaikum ahadan, sannan ba su taimaki wani ɗaya daga cikin kafirai a kanku ba, shine walam yuzahiru ay yu'awinu alaikum ahadan, ba su taimaki wani ɗaya daga cikin maƙiyanku ba, minal kuffari, daga kafirai a kanku don su yaƙe ku. Wannan ma sharaɗi ne. To in aka yi haka, fa'atimmu ilaihim ahadamu ila muddatihim, fa'atimmu ilaihim ahadahum, ku cika musu alƙawarinsu, ilan qida'i muddatihim, ya zuwa wato cikar kwanakin da kuka ƙayyade musu, allati ahadtum alaiha, wadda kuka yi musu alƙawari a kanta, shine wata 9. Kaga anan ai an ce wata 4, arba'ata ashhurin, sai Allah ya ce amma banda Banu Damra, wannan su kar a sa su a cikin wannan lissafi, wata 9 aka yi da su, a cika musu sai ya kai wata 9. Domin inna Allah, ku sani cewa Allah yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoronsa, wato masu taka tsantsan bi itimamil uhudi, a wurin cika alƙawura. Wannan tambihi ne a bisa cewa cika alƙawari yana cikin babu taƙa. Allah ya samu daga cikin masu cika alƙawari. Faizan salaka.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم وأسروهم وقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. A cikin wannan aya umarni ya zo daga Allah cewa a yaƙi kafirai bayan watannin nan guda 4 sun cika wanda aka jirkinta musu. Shi yasa malamai suna kiran wannan aya ayatus saifi. Sunan wannan aya kenan, faizan salakala shurul hurmu ayatus saifi, domin umarni ya zo a cikinta da cewa a yaƙi kafirai. A cikin wannan aya akwai wani irin nuni da wata irin ishara ya zuwa cewa duk mutumin da ya tsaye da sallah ya ba da zakka, to ya kamata musulmi ya sani duk abin da yake na haƙƙi a kanka shi ma haƙƙi ne a kan shi. A lura da kyau, ai abubuwa guda uku ne: fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata. Tuba, tsaye da sallah, ba da zakka. In dai an yi waɗannan shi kenan, ba dama ka kafirta wanda yi wannan, ba dama ka zubar da jininsa, ba dama ka ci dukiyarsa, sannan ba dama ka yaƙe shi. Wannan aya abin da take karantar da mu kenan. In har bawa ya tuba daga abin da kake zarginsa a kai, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, to wajibi ne ka kiyaye masa haƙƙoƙin nan guda uku: hibzul dami, hibzul mali, hizbul irdi. Ka kiyaye masa jininsa, ka kiyaye masa dukiyarsa, ka kiyaye masa mutuncinsa, sai abin da ya shafi haƙƙin musulunci kawai. Imamul Bukhari da Imam Muslim sun rawaici hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salah wa yutu az-zakah fa idza fa'alu zalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Abinda annabi ya ce shi ne fa ya zo da addinin, shi ne ya zo da addinin ba wani ba. To abin da ya ce da Allah ya aiko na rahama ga bayi, ya umarce ni cewa in yaƙi mutanen da ba su shaida cewa Allah ɗaya ba ne, kuma in yaƙi mutanen da ba su shaida cewa ni manzan Allah ba ne, sannan in yaƙi mutanen da ba su tsaye da sallah ba, in yaƙi mutanen da ba su ba da zakka ba. In suka yi sallah suka ba da zakka bayan kalmatai shahada, to shikenan sun kuɓutar da jinanansu da dukiyoyinsu daga gare ni, sai abin da ya shafi haƙƙin musulunci. Hisabinsu yana ga Allah ta'ala. Baka da damar da zaka ce ai wane kaza ne, take taken wane kaza ne. In dai yayi wannan, ka bar wa Allah sauran, ka bar wa Allah sauran. To shine wannan aya take sanar da mu cewa lallai idan har waɗannan maguzawa ko waɗannan kafirai sun tuba kuma sun tsaye da sallah sun ba da zakka, to shikenan a kiyaye a rabu da su, kar a yaƙe su. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa izan salaka lashhurul hurum, idan aka ce watanni guda huɗu masu alfarma sun shuɗe, wahiya akhir muddatat ta'jil, shine ƙarshen kwanakin da aka jirkintawa mushrikai, wato aka ce su je su yi abin da za su yi, su tattara kayansu. Bayan watanni 4 babu alkawari tsakaninsu da Allah, babu alkawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqtulul mushrikina, ku yaƙi maguzawa mushrikai, ku karkashe su da izininmu, kisan gilla. Haisu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su ku kashe su, fi hillin aw haramin, kun same su a wurin da muka halatta ayyaki, ko kun same su a wurin da muka haramta ayyaki, a ko ina kuka gansu ku kashe su kawai. Akwai wuraren da Allah ta'ala ya haramta ayyaki a ciki, amma akwai laifin da idan mutum ya yi to Allah yana halatta wurin. Lokacin da za a yi Fathu Makka, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk mutumin da ya shiga ɗakin Ka'aba ya tsira, wanda ya shiga gidansa ya kulle ya tsira, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Sai ya ce amma ban da wani da wani da wanci da wanci, waɗannan ko sun kama zanin ɗakin Ka'aba sun rufa, a ciro su a datse su. Don kasancewa wato ko da an yi alkawari akwai laifin da ba a yafe shi, akwai laifin da idan mutum ya yi shi, shi wannan baya karɓan tuba, baya karɓan yafiya, saboda haƙƙin Allah ya yi girma a cikinsa. Waɗannan watanni guda huɗu waɗanda aka ba su ɗinnan su ne waɗanda aka faɗi cewa a Zulhijja, Almuharram, Safar, Rabiul Awwal zuwa 10 ga watan Rabiul Sani. To daga nan kwanakin da aka ɗiba musu ya ƙare. Wannan aya da muka karanta yanzu dalili ce a bisa dukkan mutumin da ya zamanto tarikus salati ko mani'uz zakati, za a iya yaƙarsa. Duk mutumin da ya daina sallah, ko ba wai sakaci ba ne na bai da lokaci ko kiwuya, a bai yadda da ita ba ne. Dan malamai sun kasu biyu a nan, wasu sun ce in mutum baya sallah a kashe shi, ya yarda. Wasu kuma suka ce a bai yarda ba, za a yi masa hukunci ne na wato haddi. Waɗansu kuma suka ce a za a yi masa hukunci ne na ridda. Za a tambaye shi sallan nan da baka yi baka yadda da ita wani ce wallahi na yadda da ita banda lokaci ne, wallahi ihuya ne, kaza kaza kaza. Sai a yi masa hukunci, shi Allah shi ya san yadda zai da shi. Amma ya ce a bai yadda bane, to dama ya kafirta, ya yarda, sai a kashe shi ya mutu kafiri kawai. Dan dalili shine faɗin Annabi alaihi salatu wasalam, umirtu an uqatila nasa Hatta ya ƙulu la ilaha illallah wa yuqimu salata wa yutu zaka. To idan aka rasa wannan, babu laifi dan an yaƙi wanda bai yi din. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi a nan, faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, ku yaƙi mushrikai duk inda kuka same su, fi hillin aw haramin, wa kuzuhum, kuma ku kama su, bil asr, ku daddaure su, wa hasruhum, ku takure su, ku tsare su, fil qila'i, a cikin garuruka, wal husuni, da manya-manyan birane, hatta yaddaru, har sai sun kwaɗaitu, ilal qatli aw il islami, cewa takurar da matsin ya kai ya kawo, ina ma a kashe su kawai. A zuwa tsaya bakin garinsu, in sun kulle ƙofa a tsare garin, a kewaye garin, har sai da kansu yunwa ta sa sun jima dama su mutu da yafi. Waqudu lahum kulla marsad, ku zauna musu a dukkan wata madakata, ai dariƙin yaslukunahu, wato duk wata hanya da aka san suna wucewa, a je wurin a riƙa yin dakunsu. Amma fa in tabu, in ko sun tuba, minal kufri, daga kafirci, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atuz zakata, suka ba da zakka, fa khallu sabilahum. Ka gani? Fa khallu sabilahum, ku ƙyale musu hanyar su su wuce. Wala ta ta'arrabu lahum, kar ku tasan musu ta hanyar kisa ko cutarwa, ku ƙyale su su wuce. Shehu radiyallahu anhu ya ce kullama zakara salata zakara zakata, duk inda ka ji Allah ya ambaci sallah sai ka ji ya ambaci zakka. Menene dalilin da ya sa? Ya ce lil muqarana baina amalil abdani wa amalil amwal, domin muƙarana, gwamawa tsakanin ayyukan jiki da kuma ayyukan zuciya, shine fidda dukiya. Mutum zai iya zuwa ya yi sallah, amma kuma zuciyarsa bata amsa ba. Amma idan ka ga mutum yana sallah yana ba da zakka, to imani ya kai har zuciyar shi. Saboda zakka, fitar da kuɗi, aiki ne na zuciya. Cire kuɗi a bayar wannan abu ne mai wuya. Mutum ya noma ya cire wani abu ya bayar, a ɗiba cikin dabbobinsa ya bayar, ya ɗiba cikin kuɗaɗensa ya bayar, wannan abu ne wanda ke mai wahala. In ka ga mutum ya yi, to imani ya kai. Mutum zai iya ba da ransa ba akan dukiyarsa. Ba ka ganin wani ma sai ya ba da uwar shi, wani ya ba da matar shi, wani ya ba da 'ya'yansa. Akwai waɗanda ma suna ba da kansu zuwa lokaci kaza a kashe su, amma dai a ba su yanzu su taɓa. Wallahi mutum za a yi jinga da shi, a biya shi zuwa shekara kaza, ya sai manyan motoci, manyan gidaje, ya auri mata iri-iri, ya ta yawo a tura, ya ta wanka a ruwa, amma lokaci kaza shikenan sai a kashe shi. To shi yasa Shehu ya ce Allah tabaraka ta'ala ke gwamawa baina amalil abdani wa amalil amwali, dan ya shafi zuciya. Amalul badani as-salatu wa amalul mali az-zakatu. Aikin jiki shine sallah, aikin kuɗi wanda ya shafi zuciya shine zakka. To idan sun yi haka, fakhallu sabilahum, ku ƙyale musu hanyar wucewarsu su kai su komo. Inna Allaha, ku sani cewa Allah gafurun, mai gafara ne, rahimun, kuma mai jin kai ne. Alhamdulillahi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.